Littafin A Karan Kaina kashi na shida.
Gaba ɗaya ɗakin suka ƙyalƙyale da dariya. Honorable Labaran ya saɓa babbar riga ya ce, "Wato Lawal, kana da dabara da hangen nesa, shi yasa nake son ka, don baka taɓa kawo shawara mun gwada mun ga bata yi ba." Gaba ɗaya suka saki shewa. Iftihal tana shiga falon, Sumayya da Hafiz suka bi ta da kallo kawai. Sai ta nufi jikin Momi ta kwanta, hawaye na shirin sauko mata. Kullum kallonta suke yi kamar baƙuwa. Momi ta shafi kanta ba tare da ta ce komai ba. Ashman na zaune da amminsa, ya gama bata labarin Iftihal. Ya yi shiru yana sauraron abin da za ta ce. Jinjina kai ta yi tare da tausaya mata. Ashman ya jeho mata tambayar da ta sa, "Ammi, wai su waye suka kashe Abba? Ammi, ban ga amfanin ɓoye min da kike yi ba." Tashi Ammi ta yi ta ɗauko wani zane da ta ɓoye a ƙarƙashin gado. Duk ya yi ƙura, da alama an jima ba a buɗe wajen da aka ajiye hoton ba. Ƙurawa hoton ido ya yi, duk da zane ne aka yi. A zanen kuma babu wuya bare kai, ƙirji ne kawai sai hannaye har zuwa ƙafafu. Ya san Allah ya hore wa amminsu baiwar zane, idan ta zana mutum kamar zai yi magana, don akwai hoton abbansu da ta zana yana zaune da gwangwanin Maltina a hannunsa. Hoton ya yi matuƙar kyau. Ya sake kallon zanen sosai yana nazarinsa. A wajen kafaɗar zanen akwai wani ƙaton tabo wanda a zahiri idan ka ga mai tabon ko ya tsufa za ka iya gane shi ta hanyar wannan tabon. Ƙafafunsa kamar da alamar lanƙwasa. Shiru ya yi yana juya zanen tare da ƙurawa amminsa ido yana neman ƙarin bayani. Ammi sai da ta yi kokawa da zuciyarta wajen hana ta kuka, sannan ta yi magana a hankali. "Wannan shi ne ya kashe mahaifinka a idona, shi ne ya jagoranci tafiyar. Ba zan taɓa yafe masa ba." Tuni hawaye suka wanke mata fuska. Ashman ya ruɗe sosai, sai da ya tattaro natsuwarsa sannan ya ce, "Ammi, me Abba ya yi musu suka kashe shi? Ammi, ki bani labari don Allah, in fita daga cikin waswasi." Sai ta goge hawayenta sannan ta girgiza kai. "A'a, ba yanzu ba, da sauran lokaci. Gobe ka ɗauki Sadiya ku je sayayya, daga can ka wuce da ita gidan kakanka, don yayan babanka ya ce in faɗa maka yana son ganinka. Allah ya yi maka albarka." Da amin ya amsa kansa a ƙasa, ya miƙe da zanen a hannu zai fita, ta yi saurin karɓar zanen. Bakin ruwa ya je ya zauna yana tunanin ta ina zai fara, don ya ci alwashin sai ya nemo mutumin da ya kashe masa mahaifi. Buɗe wayarsa ya yi yana kallon hoton Hajiya Talatu da wacce aka ce ta mutu. Haɗa hoton ya yi wuri ɗaya ya tura saman shafinsa tare da rubuta Hajiya Talatu ta ɗaya da ta biyu. A jikin wanda ta mutu ne ya sa na biyu. Wannan hoton ya jawo magana da ya sa mutane suka farga da abin da yake son tuntuni su fahimta. Yau ma kamar kullum police station ya je domin samun bayanai daga bakin waɗanda aka kama. DPO ne ya kira shi ofis ɗinsa yake ba shi shawarar ya fita a cikin wannan hargitsatsen kes ɗin. Idan ba haka ba zai iya zama gawa. Ashman ya ƙare wa DPO kallo sosai sannan ya yi murmushi ya miƙe ya ce, "Ashe da wanda zai bani shawara akan aikina. Aikina nake yi, amma kana neman ka nuna min ban san ciwon kaina ba. Abin farin ciki ne yau in mutu ta hanyar gaskiyata. Ina tabbatar maka sai na zaƙulo mai laifi na buga shi a jarida. Duk duniya ta ɗauka. Kun san gaskiya amma kuka take ta. Idan ka ci gaba da bani irin wannan shawarar a matsayinka na hukuma, ni kuma zan yi amfani da aikina in saka ka a duniya, ka yi musu ƙarin bayanin wannan shawarar taka." Ashman ya yi masa mugun kallo ya karkaɗa key ɗin motarsa ya fice. Shiru DPO ɗin ya yi yana kallon ƙofar da Ashman ya fita. Sam bai yi mamakin jin furucin Ashman ba don ya san wane ne shi. Iftihal ce kwance cikin bargonta, sai juyi take da zarar ta rufe idanunta. Shu'umin kallonsa ke saurin sa ta ta buɗe idanunta ba tare da ta shirya ba. Sunansa ta maimaita, Ashman Ashraf. Lumshe idanunta ta yi tana matuƙar son sa. Komai nasa burge ta yake yi. Wani tunani ne ya faɗo mata da ya sa ta yi saurin miƙewa kamar wacce ake tsungula. Wani ɗan ɗaki ne mai tsananin duhu.
Ga wurin shiru. Ɗaki ne mai tsananin hatsari da ke ɗauke da mai gadin wurin. Duka-duka sau uku ta taɓa shiga wannan hargitsatsen ɗakin, wanda dadinta da kansa ya kai ta ciki. Dole ma Honorable Labaran ya tsananta tsaro a kanta, saboda ita kaɗai ta san haƙiƙanin sirrikansa. Babu yaron da ya taɓa shiga ɗakin, ko da yake duk wani mai imani ba zai iya fatan shiga wannan mummunan ɗakin ba. Takan yi wa mahaifinta kallon mutumin da bai taɓa jin ƙamshin Musulunci ba, har wataran takan yi kokwanton kasancewarsa mahaifi a gare ta. Ta sha alwashin akan komawa ɗakin ita kaɗai, duk da ta san yin hakan barazana ce ga rayuwarta. Ƙofar ta nufa kamar wacce za ta je sata, har ta kai bakin ƙofar ba ta ga mai gadin wurin ba. Can ta yi wani tunani, sai kuma ta juya a guje ta faɗa ɗakinta ta rushe da wani irin kuka. Iftihal tana ganin kamar duk duniya babu wanda ya kai ta rashin sa'a. Gani take yi kamar ba rayuwa take yi ba. Tunanin yadda za a yi ta ƙara ganin Ashman ya tsaya mata a rai. Shigowar dadinta a firgice ya sa ta bi shi da kallo kawai. "Iftihal, tashi ki zo mu je ki taimake mu. Ashman ya sake yin wani rubutu mai firgitarwa. Da alama yaron nan yana son tona mana asiri ne." Ganin ta kafe shi da ido ya sa ya ankare da ashe fa 'yar tasa bebiya ce. Ba ta jin sa bare ta san abin da yake nufi. Don haka ya jawo hannunta zuwa falon. Babu musu ta hau kan rubutun Ashman. Wannan karon inbox ta bi shi kamar yadda Honorable Labaran ya tsara mata. Duk da account ɗin da take amfani da shi a matsayin namiji ne, kuma ba ta da ikon hawa idan ba a kwamfuta ɗin falon ba. Sallama ta yi masa, sai da aka jima kamar ba zai yi magana ba, sannan ya amsa. Tambayar farko da Iftihal ta jero masa ya sa shi murmushi, yana daga kwance ya ƙara tabbatar da koma waye mai account ɗin nan yana da matuƙar wayo da iya magana. Uwa uba turancinsa ba na ƙasarsa ba ne. Rigingine ya yi yana jin nishaɗi, ya ba ta amsa da, "Ni ba zargi nake yi ba, lokaci zai nuna muku gaskiyata akan Hajiya Talatu, sai an jima." Ɗif ya sauka daga online ɗin gaba ɗaya. Hankalinsu ya ƙara tashi sosai akan ɗan bayanin Ashman. Honorable Labaran ya kalli Honorable Lawal ya ce, "Ba na son 'yarka ta kai sati ɗaya ba tare da ta ɗauki mataki akan Ashman ba, idan ba haka ba da matsala." Honorable Lawal ya ce, "Ai babban damuwar ma a yanzu haka gaba ɗaya ba sa yi wa Sadiya magana, har yarinyar ta so ta tsorata, ni ke ba ta ƙwarin gwiwa." Cikin sanyin jiki Iftihal ta bar falon. Yana nan kwance yana amsa wayoyi daga abokan aikinsa ya ga Sadiya a gabansa. Nan da nan ya haɗa rai, jikinta a sanyaye ta zauna ɗan nesa da shi. Kashe wayar ya yi yana kallonta. A hankali ta gaida shi, bai amsa ba, sai gyaɗa kansa ya yi. "Yaya Ashman, dama zuwa na yi mu yi maganar bikin nan. Ka ga ni ma ba a son raina za a haɗa mu ba, don na san ka fi ƙarfina, amma tun da Ammi ta yi maganar, na ji ba zan iya yi mata musu ba." Ƙyamarta yake yi da gaske a zuciyarsa yana sake hasko yadda ya ganta da Samir. Me yasa Ammi za ta yi min haka? Tabbas Honorable Lawal da biyu ya haɗa auren nan don ya cimma wani burinsa. Idanunsa ya sa a cikin nata, ta yi saurin sunkuyar da kai. "Ke, yaushe na fara wasa da ke da za a turo ki ki zo ki tsara ni? Da ni za ki yi maganar aure? Tashi ki bani waje kafin in karya ki." Cikin sauri ta miƙe tana shirin barin wurin, Samir ya shigo, da harara ya raka ta, sannan ya ƙaraso gun yayansa ya gaida shi. Sama-sama ya amsa tare da kafe shi da ido. "Yaya, zuwa na yi in baka haƙuri akan abin da na yi, sai kuma in roƙe ka wata alfarma," cewar Samir. Ashman ya sake tamke fuska ya ce, "Ina sauraron ka." Jikin Samir ya yi sanyi da yadda ya ga fuskar Ashman a ɗaure, ya ce, "Dama, don Allah yaya ka taimake ni, kada ka amince da Sadiya a matsayin mata, wallahi." Ashman ya yi saurin dakatar da shi cikin tsawa da ɓacin rai. "Ba ka son in auri Sadiya saboda me? Kai kana da mutuncin da za ka iya tunkara ta ka bani shawara? Ko kuwa ka isa ka sa ni in saɓa wa mahaifiyata? Kana jin haushin zan auri abokiyar shashancinka ko?" Cikin wani irin firgici Samir ya ɗago yana nanata kalmar abokiyar shashancinsa.
Sai yanzu ya tuna 'ya'yansa fa yana zarginsa da Sadiya. Hawaye ya ji suna sauka daga idanunsa. Sai yau yake matsanancin nadama. Sai dai ya san a yanzu 'ya'yansa ba zai taɓa yarda da shi ba. Jiki a sanyaye ya fice. Ashman da idanunsa suka yi jazir ya miƙe kawai ya kama hanyar gidan kakanninsa. Kai tsaye ɗakin yayan babansa ya nufa, Alhaji Nuhu. A gabansa ya zauna kamar mai neman gafara. Ya ma rasa mai zai ce masa. Yana kallon Amra ta shigo ɗauke da fura da aka dama wa Alhaji Nuhu. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi, yana kallon ta cikin tashin hankali har ta bar falon. Hankalin Alhaji Nuhu ya yi matuƙar tashi ganin ɗansa a halin da bai taɓa ji ko gani ba. Ashman, me ya yi maka zafi? Ko baka son auren nan ne? Faɗa min mana. Cikin dauriya Ashman ya kalli mutumin da yake jinsa kamar mahaifinsa ya ce, Alhaji, wai ya aka yi Ammi ta auri Alhaji Lawal? Su waye suka kashe mahaifina? Alhaji, na mallaki hankalin kaina. Ya kamata in san komai akan dangina. Shekaruna 35, ina cikin na 36. Aƙalla ya kamata in san abubuwa akan dangina. Alhaji Nuhu ya yi ajiyar zuciya ya ce, Honorable Lawal abokin abbanka ne tun suna yara. Bayan sun girma ne suka samu matsala daga baya. Ana gab da abbanka zai rasu suka shirya, kuma a lokacin da suka samu matsala babu yadda abbanka bai bi shi ba, amma sam ya nuna hulɗarsu ba zai yiwu ba, har sai da Alhajinmu ya shiga cikin rigimar. A lokacin Honorable Lawal yana cikin harkar siyasa sosai, sai da abbanku yana gab da rasuwa ya dawo suka shirya, amma farkon samun matsalarsu a kanka ne. Wani irin ciwon kai ne ya rufe Ashman, a hankali ya ce, Alhaji, me yasa a kaina? Me na yi? Ba ka yi komai ba Ashman. Tun da aka haife ka ne Honorable Lawal ya ƙi zuwa ya yi wa mahaifinka barka, bayan kowa ya san yadda mahaifinka ya jima yana neman haihuwa. Kan Ashman ya ƙara ƙullewa. Yana mamakin yadda Honorable Lawal yake duk abin da ya ga dama a cikin rayuwar danginsu. Ya dubi Alhaji sosai. Alhaji, mutumin da ya tsani Abbana shine kuma ya auri Ammi? Me yasa Ammi za ta auri wanda baya son Abba? Ashe tun ina ƙarami ya tsane ni? Alhaji Nuhu ya girgiza kai. A'a Ashman, auren Hajiya Saratu da Honorable Lawal muƙaddari ne daga Allah, kuma har yau Amminka ba ta son Honorable Lawal. Ka sani cewar mahaifiyarka mace ce mai kawaici da kuma bin maganar manyanta. Tashi ka je ka ci gaba da shirin bikinka. Insha Allahu bayan biki zan faɗa maka komai. Daga nan zan ci gaba da goyon bayanka akan duk wani bincike. Zan kashe duk abin da na mallaka in har za a gano wanda ya kashe min ƙanina. Ya ɗan samu ƙwarin gwiwa, sai dai zuciyarsa ta ƙi saurara masa da yawan tambayoyi. Jiki babu ƙwari ya kama hanyar gidansu. Jiki babu ƙwari ya kama hanyar gidansu Usman. Yana tafe yana saƙe-saƙe, zuciyarsa cike da damuwa. A hankali ya shafi kansa da hannu ɗaya, yana jin zuciyarsa kamar an zuba wuta. Ƙarar wayarsa ya sa ya ɗan dubi wayar, sannan ya ɗauka. Yana ganin yaron aikinsa ne ya rufe shi da faɗa, don dama yana ta kiransa bai same shi ba. Yanzu a matsayinka na reporter har sai na koya maka aikinka? Dole ne duk abin da zaka kawo ya kasance mai matuƙar amfani, wanda duniya ba za ta zagi kamfaninmu ba. Ina ganin ƙwazonka, kada ka fara ɓata min rai. Na baka aiki akan Honorable Labaran, amma ban ji komai daga gare ka ba, kuma kana gaya min kana buƙatar taimakona. Ta ina zan taimaka maka? Sau tari Ashman yana mamakin mutanen da suka fifita jin daɗinsu fiye da sana'arsu. Shi dai sai haƙuri yake bashi, ya ce, Oga, tun da ka ga na nemi taimakonka a wannan aikin, abin yana buƙatar sa hannunka ne. Idan na ce ni kaɗai zan yi aikin nan, zan yi matuƙar wahala, amma tun da ka ce haka, zan yi ƙoƙari insha Allahu. Ashman ya gyaɗa kai, ɗab ya kashe wayarsa. Yau kimanin wata 2 kenan yana fama da ƙunci a cikin ransa, don ma shi ɗin mai imani ne da tawakkali, da ƙila haukacewa zai yi ma gaba ɗaya. Honorable Labaran ya sauke jaridar Haske da ke hannunsa cikin firgici da tashin hankali, jikinsa har rawa yake da ya ga hoton Hajiya Talatu ɓaro-ɓaro a jaridar, wanda aka cika shafin da bayanai a kanta. Wannan karon da kansa ya ɗaga waya ya kira Ashman ya ce yana son magana da shi. Ashman bai ɓata lokaci ba ya amsa kira, cike da addu'ar sake ganin Iftihal. Kallon kallo suka yi na tsawon mintuna 2.
Sannan kowanne ya kau da kai, duk da hankalin Ashman baya gun Honorable Labaran. Hakan bai sa ya bari ya fahimta ba, sai ma haɗa rai da ya sake yi. Jaridar ya watso wa Ashman ya ce, "Ashe ka kusa zama ango, ina taya ka murna." Cike da ƙosawa ya amsa da ya gode, tare da ci gaba da jujjuya jaridar yana neman ƙarin bayani. "Na ga jaridar ku ta yi kyau sosai, amma me zai hana ka rabu da wannan case ɗin ka bar 'yan sanda su ci gaba da ƙoƙarinsu, tunda kwamishina ya sa an kama 'yan sandan da suke duty ranar, kuma na san suna iya ƙoƙarinsu a kan binciken wannan lamarin." Wani irin kallo Ashman ya watsa masa wanda ya sa shi rufe baki ba tare da ya shirya ba. "Honorable Labaran, na kasa fahimtar inda ka sa gaba. Kana nufin ni ba aiki nake yi ba? 'Yan sanda ne kaɗai suke da alhakin bincike? Ka bari sai ka ji labarin na buɗe cell ina kama mutane ina hukunta su, sannan sai ka zo ka yi min nasiha. Idan ma ka ga ba zan ji ba, sai ka kai gaba." Kai Ashman, kada ka kawo min rashin kunya, don ko Ashraf bai isa ina magana yana yi ba. Ta yaya masifa tana kwance ku kuke ƙoƙarin ku ɗago ta? Ya zama dole duk abin da na ga zai kawo rikici in yi magana. Ran Ashman ya yi matuƙar ɓaci, amma sai ya haɗiye ɓacin ransa don ya samu ya ba shi amsarsa. "Ko dai Honorable Labaran za ka koya min aikina ne, ko kuwa akwai dokar da ta hana ɗan jarida bincike ne, ko kuwa kana da masaniya akan faruwar wannan lamarin ne? Idan amsar ta zama a'a, ban ga dalilin da za ka dinga shigar min aiki har ma kake ganin abin da nake yi ba daidai ba ne. Rayuwar Alhaji Ashraf ta riga ta ƙare, don haka ba Alhaji Ashraf ba ne daidai da kai, a'a, a yanzu ɗansa da ya haifa ni ne daidai da kai, ba shi ba. Bincike kuma babu gudu babu ja da baya, sai na binciko komai." Lallai idan baki ya san abin da zai faɗa, bai san me za a maida masa ba. Tashi ya yi yana wani irin taku kamar mai nazarin wani abu mai muhimmanci, a yayin da Ashman ya kafe shi da idanu, gabansa yana wani irin faɗuwa. Ƙamshinta ya sa ya mance da irin tunanin da yake yi, sai dai ya kasa kai kallonsa ga inda yake jin takun tafiyarta. Ji ya yi alamun an sunkuya kusa da shi. Haƙiƙa Ibtihal bata san waye wannan baƙon ba, kasancewar ya ba ƙofa baya